Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanka da ƙoƙari.
Barka ka dai.
Ya ƙoƙari ya jama'a.
Kabiru Bashir Abdulhamid ne yake magana?
Eh, Baffa Hotoro da shi kake magana.
To masha Allah, to muna sauraron ka. Allah ya sa ka ji abubuwan da muka bijirar.
Sanninka da ƙoƙari.
Ni ba sai kai mun sannu ba, ka gaba kana ji, ba na buƙatar wani sannu.
Za ka ji.
Kana ji? Kawai ga abubuwan da muka bijirar, me za ka ce kawai, ba na son sannunka da Allah.
Bari a tattauna ba. Ba za ka bari a tattauna a nitsa ba, yau da hayaniya ka zo.
A'a, ba wata hayaniya, mu je kawai, kai muke saurare.
Amfana. Mutane za su amfana da tattauna wannan in dai kai nutsu.
Kai muke jira, kai ka tsaya ka mun sannu ne, ni kuma ba ciwo nake ba.
To, wannan abin da kai kusan zan iya cewa da kai haƙuri na ce maka tabarmar kunya shine abin da za mu yi tsari yanzu ƙarfe 11:10, zan yi 11:11 yanzu, zan yi minti 10 ina magana, zan baka minti 10 kai magana.
Jama'a, jama'a, me ra'ayinku? Wai zai yi minti 10, zan yi minti 10. Ko dai a yi minti biyar biyar.
Minti 10 zan yi.
Minti 10 za ka yi?
In na minti 10, zan yi minti 10 sai in baka minti 10 ka yi jawabanka.
To shi kenan, babu matsala. Bismillah. Jama'a, a duba mana lokaci da kyau. Zai yi minti 10. Bismillah.
Akwai abin da abubuwan da kai yau sun fi kama da borin kunya. Ka sauka daga kan maimakon kai mun mutane ka shiga wani abu na daban. Alhamdulillah, na gode Allah subhanahu wa ta'ala, duk duniya sun ji akan abin da ne magana yau, kuma da ka tashi sai ka yan dabaru ka canja salo, ka juya akalar tattaunawar daga abin da muke magana zuwa wani abu na daban. Ka san maganganun da muke yi da kai magana ne akan babu wani malami da isaɓa dangane da abin da kake faɗa na cewa an yi ijma'i, cewa duk malamai sun tafi akan cewa ijma'i ne, babu ko ɗaya malami da ya ce ba yi ijma'i ba kafin Muhammad al-Maqsud. Ka zo ka yi wannan, an ƙware ka, ka ji kunya ka tafi. An ɗauko matsala ta biyu kan batun saɓa mutum biyu idan aka mafi yawa suka tafi, nan ma ka ka balladanka. Ka zo ka yi magana akan batu na abin nan Ibn Abdul Barr da ka kama gansa, shi ma an zo an gaya maka kuskuren da kai, ka gudu ka baka ladanka. Wani abin da ka kashi ma da izinin Allah, in dai baka hayaniya ba, in dai baka hayaniya ba, mutane da izinin Allah za su fahimci cewa akan kuskure kake wannan zantukan da kake yi. Bari dan nuna musu cewa maganganun da kake a baki ne kawai. Kafin in shiga cikin abubuwan da kace ha'inci, zan ba da amsa a kansu don mutane su gano cewa babu ha'inci. Daga cikin maganganun da kai yau, bari in ɗauko farko kawai. Tana batun wai a kawo kawai mutane da suka saba tun daga karni na farko, a kawo maka waɗanda suka saba. Wato abu da ban mamaki sosai. Ina ga duk cikin waɗanda ka kawo babu mutum ɗaya da ya kai matsayin Sayyidina Hussein, Allah ya ƙara masa yadda. Kowa ya san ya yi fito na fito da Yazid, har ƙarshe Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ajalinsa ya zo ya sha a wannan lokaci. Kowa ya san adadin mutanen da suke tare da shi a wannan lokacin da ya fito na fito da Yazid. Idan ka koma za ka ga mutanen Madina kawai a shekara ta 63 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai da suka fito na fito da Yazid ibn Muawiya, wanda aka yaƙi na Harra a shekara ta 66, ta 63 afwan. Daga cikin waɗanda suka fito akwai sahabbai da 'ya'yan sahabbai. Daga cikinsu akwai Abu Sinan Ma'aqil ibn Sinan al-Ashja'i, Akwai Abdullahi bin Zaid bin Asim al-Mazini, akwai Abdullahi bin Hanzal al-Ansari, akwai Muhammad bin Ubay bin Ka'ab, akwai Muhammad bin Amr bin Hazm, akwai Mu'az bin al-Haris al-Ansari, akwai Abdurrahman bin Hatib bin Abi Balta'a, akwai Muhammad bin Thabit bin Qais bin Shammas. Hanan Abdurrahman bin al-Ash'ath shi ma ya fito a lokacin sa, waɗanda suka bi shi akwai manyan sahabbai a cikin su lokacin da ya fito na fito da Hajjaj a shekara ta 82 an hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin wanda suka fito na fito da shi akwai Sa'id ibn Jubair, akwai Amir Sha'bi, akwai Abdurrahman ibn Abi Layla, akwai Jabir ibn Zaid Abu Sha'tha, akwai Muslim ibn Yasar al-Basri, akwai Abdullah ibn Shaddad ibn al-Had, akwai Aun ibn Abdullah ibn Utba ibn Mas'ud, akwai Qais ibn Abbad al-Qaisi al-Basri, da wasu da yawa cikin waɗanda suke ma da Alqur'ani ne. Haka da Muhammad ibn Abdullah ibn al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib, wanda aka fi sani da Nafsu Zakiya, ya yi fito na fito da Abi Ja'far al-Mansur a Madina a shekara ta 145 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda a lokacin Abu Hanifan da kake magana, wanda zan zo zan kore ka akan sa a cikin wannan tattaunawar tamu, za ka gaya min inda Abu Hanifa ya taraci akan maganarsa. Abu Hanifa a lokacin ya fatawa akan halaccin aje a mara masa baya, a taimaka masa, har kuɗi ya ɗauka ya dinga bayarwa ya agaza masa da ni. Imamu Malik a lokacin aka yi matsala ta bai'atul ikrah, cewa wai mutanen da suke Madina suka zo suka sami Imam Malik suka ce ga abin da Muhammad Nafsu Zaki ya fito yana nema, kuma gashi mun yi wa Al-Mansur bai'a, Abu Ja'far al-Mansur mun yi masa bai'a a wannan lokaci. Imam Malik ya ba su fitawa ya ce inna ma kuntum mukrahina wa laysa lil mukrahin bai'atun, ku je ayi tawaye tare da ku akan Abi Ja'far al-Mansur domin an tilasta muku ne, shi ko wanda ka tilasta ba bai'a a kansa. Wannan tana nan ita ma a rubuce, in ka koma cikin Albidaya wan Nihaya, hatta al-Imam Ibn Kasir ya kawo ta. Hakanan idan ka da shi a wannan lokacin a shekara ta 145 din akwai Abdulaziz Darawardi, malamin hadisi ne, akwai Abdullahi bin Umar ibn Hafs ibn Asim, akwai Muhammad bin Amr bin Alkam al-Laifi, akwai Abdulhamid bin Ja'far, akwai Abu bin Abi Sabra, akwai Abdulaziz bin Abdullah bin Abdullah bin Umar bin Khattab, akwai Muhammad bin Ajlan. Wannan fa duka idan ka lissafa sun ninninka malaman da ka kawo kan cewa wai sun ce ijma'i ne. Sannan ina kalubalantar ka yanzu a cikin tambayoyin da zan maka kafin lokaci yayi. Daga cikin waɗanda ka sahabban da suka yi fito na fito da su, hadisan tun da ka karanta an ji su, ina so ka kawo min sahabi ɗaya da wani wanda ini ya fita a wannan lokacin da aka yi shugabanni tawaye za a yaƙe su. Ka kawo min sahabi ɗaya cikin waɗanda ba su da ra'ayin fita da suka janyo waɗannan hadisan suka gaya ragowar sahabban cewa gaban da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dangane da a'immatul jawri. Ina so ka kawo min wani irin dalilai su sahabbai suka gaya wa waɗanda suka fito na fito da shugabanni a wannan lokaci. Ina so ka kama. Idan kuma da kake cewa duk waɗannan sun yi nadama, to ina so dan Allah idan ka zo ka karanta, ka buɗe littattafai ka gaya mana ina suka yi nadama dangane da wannan abin da suka yi. Ko kuma za mu karanto maka maganganun da hatta Imam Az-Zahabi rahimahullahu ta'ala ya kan wasu daga cikin su wanda yake nuna gaskiya imanin su akai. Hakanan daga cikin waɗanda Ibrahim ibn Abdullah ibn Hassan ibn Ali ibn Abi, shi ma ya fito na fito da Abi Ja'far al-Mansur, ya fito na fito da Abu Mansur a wannan lokacin. Shi ma Abu Hanifa yi fatawa akan ayi biyayya gare shi, aje ayi tawaye ga shugaba. Daga cikin wanda suka fita cikin malaman hadisi akwai Zaid ibn Harun, akwai Abbad ibn Rawad, akwai Harun ibn Sa'd al-Ijli, akwai Isa bin Yunus, akwai Khalid ibn Abdullah al-Tahan, akwai Abu Khalid al-Ahmar, akwai Abu Sa'id al-Kilabi al-Wasiti. Haka nan banda nan a shekara ta Assalamu alaikum.
Muna jinka, ana jinka sosai.
Assalamu alaikum.
Ana jinka, ana jinka, ka ci gaba.
So Waɗannan banda su a shekara ta 199, a shekara ta 199 lokacin khilafa na Ma'mun, Muhammad ibn Ibrahim ibn Sa'il ibn Ibrahim ibn al-Hasan ibn al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib, wanda aka sani da Ibn Tabataba, shi ma ya yi fito na fito da Ma'amun a wannan lokaci.
Wanda cikin malaman hadisi da suka fito suka taya shi wannan fito na fito da shugaba akwai Ali bin Hakim ibn Zabiyan al-Audi, akwai An-Nadr bin Anas bin Malik, akwai Abu Muhammad al-Wasiti at-Tahan. Wannan kashi aka kawo ka zuwa karni na ɗaya da na biyu, gashi an kama ka har zuwa shekara ta 199. Idan ka isa waɗannan da ka zo, ai ga su kowa duniya ya ji, sun ji adadin mutane da yawa. Ka zo ka gaya mana cewa kowa gashi wani kaza da kaza yana dama, wani kaza da kaza yana dama. Da haka ka daina tunanin wai za ka yi wasa da hankali, duk mun san me yake. Abu na biyu, cikin abubuwan da ka faɗa, a ta abubuwan da ka karanta, ai akwai abubuwan da suke na nasara ne na zuciya. Misali yanzu da ka zo ka magana akan wai ai saɓanin daga baya ne, ina so dan Allah ka ɗauko Sahih Muslim, ka ɗauko sharhin Nawawi, ka karanta musu mai Qadi Iyad ya faɗa a ƙarƙashin wannan hadisin da ya hakaito ijma'i. Ina so ka karanto har ƙarshen magana inda shi ma al-Imamu al-Qadi Iyad da al-Imamu Nawawi ya kama maganar sa, ice da an shi ana tunanin da akwai saɓani, amma ana ganin ijma'in daga baya ya faru. Balle ka ki rushe magana ta Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala, shi ma cewa daga cikin hanyoyin da za a haɗa tsakanin wanda suke ganin a halittar fito na fito da shugaba da wanda ba sa gani shine me da akwai saɓanin daga baya aka samu me aka samu haɗin kai. Haka nan ban da shi Bin Arabi al-Maliki da kake kama kansa a cikin Abdul Ahwazi, shi ma idan ka koma za ka ga maganar da ya dangane da saɓani a cikin littafin sana al-Masalik fi sharh Muwatta Malik, wanda ya rasu shekara ta 543, da ya zo kan wannan hadisin cewa Allah ne nazi'a illa man laysa huwa min ahlihi, sai ce ikhtalafa an-nasu fi dhalika qadiman wa hadithan. Shi yana ganin har zuwa lokacin alqadi Iyad ma akwai saɓani a kai. Banda shi, don gidan Muhammad dan Abdul Wahhab, ina son da kai hanya ne, don gidan Muhammad dan Abdul Wahhab shi ma ya tabbatar da wannan saɓani a cikin jawabu Ahlus Sunnah Nabawiyya fi naqd kalam Shi'a wa Zaidiyya, shi ma da ya zo ce ikhtalafa Ahlus Sunna wal Jama'a fi hadhihi al-mas'ala. Haka nan banda shi a Sheikh Muqbil da muka kama ganin sa ya ce an yi saɓani, shi ma ya tabbatar da akwai saɓani. Haka nan banda shi mun kama gana da Sheikh Al-Muallimi a cikin At-Tankil, shi ma ya tabbatar cewa an yi saɓani. Duk za mu zo mu karanta mutane. Da haka kai da kake ganin wai a'a ka maka gashi an ka maka adadi na mai yawa na mutane, idan so kake a gaya maka maraji din da zaka ga waɗannan maganganu duka akwai su.
Lokacin ka yayi malam. Lokaci yayi, lokaci yayi.
Duka akwai su.
Kabiru, Kabiru, lokacin ka yayi.
Bismillah. Bismillah rafa.
Yawwa. To, alhamdulillah jama'a. Alhamdulillah. A da farko kun ji tambayoyin da muka yi wa Kabiru Bashir Abdulhamid. Tambayoyin da muka yi masa saboda ba don komai ba wallahi, saboda muna so ya zama ya haska wa jama'a ina ma ya dosa ko me yake son tabbatarwa. Saboda bai kamata a ce kana da hankali kuma ka zo ka dinga abu la ƙa'ila. Baka san menene manufarka ba ma baka ma bayyana wa al'umma mai ka zo yi ba. Mu da ke a bayyana lamarin mu yake, muka ce mun zo kare aƙidar cewa ba a ɗaukan makami a yaƙi azzalumin shugaba matuƙar bai kafirta ba. Wannan aƙidar ita muka tsaya muke karewa, muke tabbatar da cewa aƙida ce kuma ijma'i ne na Ahlus sunna. To kaga ya kamata a ce yanda na tambaye ka ɗin nan kafin ka buɗe jawabanka, ya kamata a ce ka gaya mana me ka zo yi. Bai kamata a ce mutum yayi ta hayaniya ba a san meye gharab, ba a san menene gayar bayananka ba. Babu bayanin meye gaya. Kana ta shirme ba a san me kake so ka tabbatar ba. Kana so ka tabbatar da cewa ya halatta a ɗauki makami a yaƙi azzaluman shugabanni, ko kuma wata hidima kake yi wa wanda yake da wannan ra'ayin. Kana yi masa kai ba ka halatta ba, amma bari ka nuna masa cewa fa akwai ƙofar da zai iya ɗaukan makami ya yaƙi azzaluman shugabanni, yana da magabata. Me ka zo yi? Ka fahimce ni? Ka gaya wa mutane me ka zo yi. Ka gaya wa mutane me ka zo yi, wani abu ne mai muhimmanci.
Sannan na tambaye shi, na ce masa wai ya yadda wannan aƙidar aƙida ce ta Mu'tazila da Khawarij? Nan ma bai ba da amsa ba. Ya kamata ka ba mu amsa akan tambayoyin da za su taimaka wa jama'a don a fahimci inda aka dosa. Amma wannan ɓata lokacin da za ka yi ta yi kana ɗaukan mu cikin juz'iyat, a tafi can ai ta faɗa cewa Ibn al-Arabi ya faɗa ko bai faɗa ba, Ibn Abdul Barr me ya ce a Tamhid, me ya ce a Listizkar. Ina ba da gabaice ni. Wannan kana son a wautar da hankalin mutane ne su sauka daga kan me aka zo tattaunawa akai. Amma ba haka ba, ni yanzu ƙarara ne ma magana na ce ma ijma'i a ƙarni na ɗaya da ƙarni na biyu ya tabbata, kawo min saɓani. To alhamdulillah gashi ka lasafta waɗanda ka ce sun yi kuruji sun yi saɓani. Kaga ɗauko Majmu'il Fatawa naka na Sheikh Islam Ibn Taymiyyah, ka buɗe juz'i na 6 shafi na 61, zan baka amsar gabaki ɗayan sunayen da ka lasafta. Gabaki ɗayan sunayen da ka lasafta ga amsar nan a layi 5 zuwa 6. Ibn Taymiyyah ya ce, wa kadhalika al-aks idza ra'aita al-maqalata al-mukhti'a, nace juz'i na 6 shafi na 61. Ibn Taymiyyah ya ce idan ka ga wata magana ta kuskure, ya za a gane magana ta kuskure? Maganar da za ta ci karo da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ko baka yadda cewa hadisan sun hana khurujin ba? Wai Kabiru, ya kake tai mana salo na 'yan ikhwan ne? Ya kake tai mana salo na 'yan ikhwan, irin wannan mugun salo na makirci? Wai in kawo ma wai sahabin da ya kafa hujja da hadisan. Allahu akbar. Waye rawaito hadisan? Jama'a, bari dan karanta masa wannan magana ta Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah ya ce wa kadhalika al-aksu idza ra'aita al-maqalata al-mukhti'ata qad sadarat min imamin qadimin. Idan ka ga wata magana ta kuskure ta faɗo daga bakin wani babban malami na musulunci ƙadimin tun a da, faghtufirat, wannan magana bata sa an soki wannan malami ko an bid'antar da shi ba, bal an nema masa uzuri li adami bulugil hujjati lahu. An yi haka ne saboda waɗannan magabata ana ba su uzurin cewa hujja bata kai musu ba. Sai ya ce fala yughtafaru liman balagathu hujja maghtufira lil awwal. Uzurin da waɗancan magabata suka samu akan cewa hujja bata kai musu ba, wanda ya zo daga baya yanzu kama Idris Abdulaziz da kai da kake ƙoƙarin nema masa hanya, ku da ku zo daga baya bayan an tsayar muku da hujja, to ba za ku samu irin wancan hanzarin da aka bawa magabata ba, inji Ibn Taymiyyah. Yace fa lihadha yubadda'u, dan haka za a iya bid'antar da ku. Ibn Taymiyyah ya ce fa lihadha yubadda'u man balagatu wa ahadithu azabil qabr wa nahwiha idza ankara dhalika. Ibn Taymiyyah ya ce wanda ya samu hadisan azabar kabari ya ji su, ya san ingancin su, in ya zo ya ƙaryata, wannan ɗan biɗa ne. Wala tubadda'u Aisha wa nahwuha mimman lam ya'rif bi anna al-mauta yasma'una fi quburihim, fa hadha aslun 'azimin fatadabbarhu fa innahu nafi'. Qala Kabiru, Ibn Taymiyyah ya ce ma fatadabbarhu fa innahu nafi'un aslun azim. Babu yanda za a yi a ce magabata waɗanda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya wallafa littafi guda a kansu da nema musu hanzari da faɗin uzurarrukansu in suka saɓa wa wata tabbatacciyar sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ga uzurinsu, ga uzurinsu. Abinda na nema a wajenka shine wanda zai ƙaryata ijma'i a ƙarni na biyu da ƙarni na uku, wanda ya ce a ƙarya ne, ahlus sunna ba su ijma'i ba a yaƙar azzalumin shugaba ba. Ba wai waɗanda suka yaƙi azzalumin shugaba suka yi kuruji ba. Ina ba ta ka fahimce ni. To kaji amsa daga bakin Ibnu Taymiya game da duk waɗanda ka lasafta ɗin nan. Ina so in yi tarhisin ka cikin sauri, akwai abubuwa da yawa, amma saboda lokaci bari mazan ƙara sama waɗannan gaɓoɓin sannan dawo kanka. Kace Al-Husayn ibn Ali yayi khuruji. A'a, Ibnu Taymiya ya gyara maka, yace a'a, hamma bil khuruji. Al-Husayn ibn Ali ya yi yunƙurin ya yi khuruji ga Yazid ibn Muawiya.
Saboda bayan an tare shi a hanya, bayan ya isa Iraƙin, gwamnan Iraki ya turo da sojoji sun tare Husaini a Karbala, ya ce musu, ya ba su zaɓin abubuwa guda uku, ya ce su bar shi ya juya ya koma Madina, ko su bar shi ya tafi har Sham, ya tafi wajen Yazid ibn Muawiya. Ya ce aba'u yadi fi yadihi, aba'u yadi fi yadihi. Ya ce musu ku banni in tafi wajen Yazid ibn Muawiya ibn ammi, in je in sa hannuna akan hannayensa in masa mubaya'a. Wato ya sauka daga kan waccan ziga da mutanen Iraki suka yi masa. Ko kuma ya ce a bashi ya tafi As-Sugur, ya ce zaɓi na uku su sake shi ya tafi As-Sugur. Fa abau illa asrahu, suka ce a'a, wai ba su yadda da ko ɗaya daga cikin ukun nan ba, sai dai su riƙe shi a matsayin bawa. Don haka ya yi yaƙi ne akan a kama shi a matsayin bawa, ba ya yi yaƙi a matsayin kuruji da fito na fito ba. Ka gane Kabiru? Wannan ma tadabbarhu fa innahu muhimmun, kama qala laka Ibnu Taymiyya. Sana abu na biyu, alharra, yaƙin Harra da aka yi a Madina. Yaƙin Harra da aka yi a Madina, cewa Muslim ibn Uqba shine gwamnan Yazid ibn Muawiya, mutanen Madina suka haɗu suka kore shi. Daga baya ya dawo da runduna aka afka musu da yaƙi. Waɗannan suka fito sun kori shi Muslim ibn Uqba. Muslim ibn Uqba kuma ya dawo da runduna ya afka musu da yaƙi. Istahallal Madina. Kaga Madina harami ce. Abinda ake cewa har Imamu Ahmad yake faɗa game da Yazid ibn Muawiya da ya ce la nuhibbu, sai aka tambaye shi aka ce limaza, ya ce istahallal Madina, ya zo ya afka wa mutanen Madina da yaƙi. Ina ba ta gabance ni, su korar gwamna suka yi, yaƙi aka zo aka far musu da shi. Ka fahimce ni? Aka yaƙe su. Ina son ka dinga bin kalmomin kana fahimta. Sannan maganar da kai cewa a kawo maka ina ne Imamu Malik, ina ne Imamu Malik ya tabbatar da khuruji. Ka ce Imamu Malik ya ba da fatawa kama yadda Ibnu Kasir ya kawo. To bari nuna ma wani abu, bari nuna ma wani abu mai mahimmanci, Malam Kabiru, bari nuna ma wani abu mai mahimmancin gaske. Imamu Malik alaihi rahmatullah, kama yadda ya zo ta hanyar Yahya ibn Yahya tilmiz Malik, ɗalibin Imamu Malik kenan. Wannan an ka duba al-I'tisam na Imamu Shatibi, juz'i na 3 a shafi na 46, ya ce wa qad qila li Yahya ibn Yahya tilmiz Malik al-bai'atu makruha. An tambayi Yahya ibn Yahya, ɗalibin Malik wanda ya rawaito Muwatta, aka tambaye shi aka ce masa al-bai'atu makruha, qala la, ya ce a'a. Qila lahu fa in kanu a'immata jawrin, sai aka ce wa Yahya ibn Yahya idan azzaluman shugabanni ne fa? Faqala, sai ya ce qad baya a Ibnu Umar Abdul Malik ibn Marwan. Sai Yahya ibn Yahya ya ce ai Abdul Malik Ibn Umar ya yi mubaya'a ga Abdul Malik ibn Marwan, wa bisayfi akhadha al mulka. Abdul Malik kuma abu ne sananne, da ƙarfin tuwo da makami ya kwaci mulki. Shi ya aiko ma Hajjaj ibn Yusuf ya kashe Abdullahi ibn Zubair. Yace akhbarani Malikun anhu annahu kataba ilaihi wa amara bis sam'i wa ta'a ala kitabillahi wa ala sunnati nabiyyi. Qala Yahya wal bai'atu khairun min al furqa. Ka duba al-I'tisam na Imam Shatibi, juz'i na 3, shafi na 46, kamar yadda na gaya ma. Ina ba da gabance ne. Sannan wai in kawo su wane ne da suka yi wa sahabbai inkari, su wane ne suka ce musu ga hadisai, su wane ne suka kafa hujja da waɗannan hadisan. To gaskiya Kabiru, ya kamata ka ji tsoron Allah, ka fito ka gaya mana menene ra'ayinka kan hadisan nan. Ka gaya mana menene ra'ayinka kan hadisan nan. Kana ganin wato waɗannan hadisan idan ba a taɓa rawaitowa cewa wani sahabi ya kafa hujja da su ba, wato akwai matsala ne kan hadisan ko yaya, me kake nufi? Ka gane? Lokaci yayi ko? Lokaci yayi to. Lokaci yayi. Bismillah Malam Kabiru.
Nabiyina Muhammad wa alihi wa sallam.
Kamar yadda dai na faɗa ne, na san wasa za ka yi da hankalin mai sauraro, ba tsayawa za ka yi a tattauna a kan matsala ɗin ba. Mu ɗauko maganar ka ta Shekul Sami Taimiyya da kake yi, ina gabatar da alaƙa da tambayar da aka yi maka kan ainihin abin da ya faru dangane da malaman da aka lissafo maka, dukkan sahabbai da tabi'ai da tabi'u tabi'in wanda aka lissafo, alkawarin da kai cewa kai duk malamin da ce yayi fito na fito da shugaba, to a rawaito cewa yayi nadama. To da sai ka kawo malaman da muka kawo maka, ina ga akalla a sun haura mutum kusan 40 waɗanda aka lissafo, amma baka iya buɗe littafi kawo inda suka yi nadama ba, sai wani zancen ka tafi daban. Wannan shine abin da nake ga maka cewa ba za ka tsaya akan maudu'i ba, za ka yi dawo ne kuma mutane suna jin ka, duk da ka gudu ka bar wancan matsalolin da su ne asalin tattaunawa, kuma gashi ita ma wacce ka shirya mata ka tsara mata ga yadda take kasancewa. Abu na biyu, kana cewa wai mutanen Madina wai ba su yi khuruji ba. In ta ga baka buɗe littafi ka karanta ba, amma bari dan in karanta maka daga cikin littattafai. In fara daga abun nan, subhanallah, in fara daga Ibn Kasir rahimahullahu ta'ala. Ibn Kasir ga abin da yake cewa a juz'i na 11 shafi na 655 a cikin Albidaya wan Nihaya, yake cewa walamma kharaja ahlul Madinati an ta'atihi wa khala'uhu wa wallaw alaihim Ibn Muti' wa Ibn Hanzala lam yadhkuru an Yazid wa huwa ashaddu an-nas adawatan lahu illa ma dhakaruhu anhu min shurbi al-khamra wa ityanihi ba'da al-qadhurati. Ibn Kasir ke cewa cikin Albidaya, lokacin da mutanen Madina suka fita daga da'a ta Yazid, suka cire shi, kaga sun masa mai tawaye kenan. Kai ka ce ba tawaye suka yi ba, a'a, wai gwamnansa suka kora. Kaga wannan magana ta cika da abin da ka faɗa, gashi nan a cikin Albidaya wan Nihaya. Banda nan ka koma cikin Sahih Bukhari hadisi na 7111 da cikin Sahih Muslim hadisi na 1851, zaka ga me Nafi ke cewa lamma khala ahlul Madinati Yazid ibn Muawiyata, lokacin da mutanen Madina suka cire Yazid dan Muawiya. Ki faɗi kisa na sai na Abdullahi dan Umar da batun danginsa da ya tara akan cewa kada su shiga cikin wannan tawaye da aka yi musu. Su kaga batun yau zo ka ce wai kai ba cire ba tawaye suka yi ba, kora gwamna suka yi. To ina ga da Allah ka dan ka mana inda ya zamto haka cewa ba kora ba tawaye bane wannan. So kaga wannan shine maudu'in da muka yi maka, ka kawo malaman da suka saba ko suka dawo daga riƙe abin da suka yi na khuruji ko suka yi nadama a kai, sai wannan zancen da ke yi. Abu na biyu a gurguje cikin abubuwan da ka faɗa, na rubuta su a nan. Batun kashe wai Al-Hussein radiyallahu ta'ala anhu wa bai khuruji ba, shi ma kaga wannan rashin sanin abin da yake na tarihi ne. Duk wanda ya karanta tarihi ya san cewa sai na Al-Hussein tun kafin ya bar Madina sai da saƙonni da wasiƙu na mutane suka zo masa na bai'arsa, kuma dukkanin sahabban da suka tare shi abin da sai na Al-Hussein yake gaya musu kenan dangane da mutanen da suka turo suka yi masa bai'a, adadin wasiƙun da suka turo masa. Wannan kisa ina ga sananniya ce a wajen hatta waɗanda kusan za ka iya cewa ba cikakkun ɗaliban ilimi ba, amma yau abun mamaki wai ka ce wai sai na Al-Hussein wai ba khuruji yayi ba, wanda wannan ita ma insha Allah ta'ala zan zo zan karanta maka ita daga cikin Albidaya wan Nihaya. Abu na uku, maganganun da kai a baya, saboda ban san ka biyo Wani abun wanda yake bashi ne zan kara maka da shi, tunda wannan ka kasa ba da amsa a kai. Bari mu sake loda maka wani aikin. A cikin maganganun da kai a baya, ka yi batu na wai ha'inci, da wai cewa wai na yi ha'inci wajen karanto maganar da Ibn Yunus ya kawo, wanda ina ga idan akwai wanda ya ha'inci bai wuce ba, saboda ka cakuɗa maganganu guda biyu wanda suke kuma daban-daban ne, sannan kuma ka ɗauko abin da littafin da ba daga nan ne ɗauko magana ta ba. Maganar da ka kawo ta, ka kawo ta ne daga cikin littafi na Ahkamul Qur'an Ibn al-Arabi al-Maliki, duk da tana cewa wai daga cikin suratul khamis wal 20 min Yanayar wai na ɗauko maganganu na. Ni kuma Allah shaida ne, ina ga sai ɗazu da ma na karanta shi wannan littafin da kake magana, a nan ma na gano wani kuskure da kake yi na kana cewa wai littafi na Muhammad Abdul Maqsud, ashe ma ba littafin sa ba ne ba. Ɗazu da magana ba wallahi na gama karanta ne, ba wai tun a baya ba. To maganar da na kawo na cikin Aljami Masail Mudawwana zan karanta maka ita ka ji mutane kuma alƙalanci su ga ta yi daidai da maganar wancan da kake magana na cikin littafi na Ahkamul Qur'an ko kuma da bambanci a tsakanin su. Ga abin da yake cewa: fa wajaba al muslimina jami'an bi hadhihi al ayati qital al khawarij wa ahli al asabiyya. Wannan aya sai ta wajabta wa musulmai da yaƙi khawarij da ɗan asabiyya. Wa hadha in kana al Imamu adilan. Wannan idan jami shugaba ya zama adali, to aka samu wanda suke fito na fito da shi, to su taya shi yaƙin su. Wa amma in lam yakun adilan, amma idan ba adali ba ne ba, wa kharaja alaihi adlun, aka samu wani adali itawa ya gare shi, sai ce fa alayka al-khuruj ma al-adli. Da haka wajibi kai fito na ka fito tare da wannan adalin wajen tumbike wanda yake mai azzalimi, hatta ya zahara dinullah, har addinin Allah ya zamanto ya bayyana. Kaga kana cewa maganganun ba su da alaka da kuruji. Ga abin abu a fili ne cewa duk sanda aka samu a mutane biyu, ɗaya adali ne, ɗaya adali ne, ɗaya kuma shugaba ne wanda ke ba adali ba, adalin ya tashi zai masa tawa, aka shiga kasance tare da adali.
Jama'a, lokaci bai ba.
Sai bai magana cewa wai ba a fahimci magana ba, ko magana ce ta ko magana ce wacce take ta ko magana ce ta ha'inci. Haka ne ci gaba da cewa in kana al-khariji ghairu adilin, idan wanda ya fito na fito lokaci bai ba, da minti da 14 kasa saura na minti 1 da wani abu yanzu.
Kabiru, lokacin ka bai ba? Kabiru. To mu je.
Wa in kana al-khariji ghairu adilin, idan kuma wannan tawayen ba adali ba ne ba, fa yasauka al-wuquf illa an turadda nafsaka wa malika fadfa an nafsika wa malika an zul muslimin. Idan dan tawayen ya zama ba adali ba ne ba, ya ce to kawai kakka shiga, ka tsaya kawai. Da za ka karanta maganganun a har zuwa ƙarshe, zan sake karanta idan lokaci na yayi, sai tabbata oke ashe na da sauran minti 2 ma. A ƙarshe sai yake cewa
Wannan minti 2.
Ce wa in kanu yatlibuna alwali az-zalim, in kuma yan tawaye ya zamanto sun tona fito da azzalimi, shugaban zalimi ne, fala yajuzu laka dafu anhu, kakka kare shi, wala qiyamu alayhi, kakka tsaya ka bashi wani kariya, wala yasauka alwuqufu anil adli. Amma duk inda abin da yake wajaba a kanka shine tsayuwa tare da ai kana huwa alqa'im, sawa'un shine wanda ya tsayu aw maquma alaihi, wanda ya fito tawaye ko kuma wanda ake wa tawayen. Wala yajibu al muslimina qital fi'atil baqiya. Kaga wannan magana duka magana ce ta cewa duk inda adali yake, inda aka samu dan tawaye adali ya ce to ka kasance ta da shi.
To Malam Kabiru, lokacin ka yayi.
Idan kuma shugaban shine adali, to ka bashi kariya. Sai yake cewa
Kabiru, lokacin ka yayi.
Bismillah.
Yawwa. To, jama'a kun ji shi da yana ta dan buge-bugensa, tunda dai lokacinsa ne. To, amma gaskiya ni abin da na so a ce Kabiru ka yi shaja'a sosai, na so a ce ka yi jarumta wallahi. Wannan gaba da na tambaye ka, ka fito ƙarara ka ce ga gayar da kake tattaunawa saboda ita. Wannan yana da mahimmanci sosai. Ni na ce ga abin da nake yi, ga akan abin da nake gwagwarmaya, ka faɗi me kake so ka tabbatar. Kana so ka tabbatar da halaccin ɗaukan makami da yaƙar azzalumin shugaba, ko kuma a'a baka yadda da yaƙar shugaba ba, kuma baka yadda? Sai na maimaita ma wannan fa, dole sai na maimaita ma, ba zan manta ba saboda mahimmancin wannan gaba.
Ko kuma kana tare da ni akan cewa ba a ɗaukan makami a yaƙi azzalumin shugaba, amma dai ka zo ne don ba da ƙofa ga Idris Abdulaziz don ya samu damar yaɗa aƙidarsa, a nuna masa cewa yana da magabata, amma kai baka goyon bayan aƙidar. Ka gaya mana aƙidarka akan wannan. In ka dawo, in ka samu lokaci, in ka inda hali, in za ka iya, da Allah ka yi bayani kan wannan gaba, tana da muhimmanci. Ka faɗi me aƙidarka, daga nan sai a fahimci me kake yi gaba ɗaya ma. To, na ce sahabbai sun yi nadama. Duk sahabban da suka shiga waɗannan fitintunu da suka faru a farkon musulunci, tun daga kansa Aisha radiyallahu anha da makamantanta, har Al-Husain ibn Ali, har Aliyu ibn Abi Talib, su Muawiya da sauransu, duka waɗannan sun yi nadama. Duka waɗannan sun yi nadama. Barin kawo ma wa ya faɗa, barin kawo ma wanda ya faɗa. Idan ka duba musannaf na Abi Bakar ibn Abi Shaiba, asar mai lamba ta 38,831, daga Sulaiman ibn Sard al-Khuzai, qala lil Hasan ibn Ali, ya tambayi Hasan ibn Ali, ko ya ce wa Hasan ibn Ali, i'zar li inda amirul mu'minin, yace ka nema mun uzuri a wajen Aliyu ibn Abi Talib mahaifinka, fa inna ma mana'ani min yawmil jamal kaza wa kaza, abinda ya hana ni ban zo wannan yaƙi na Jamal ba wani uzuri ne kaza da kaza. Qala fa qala al-Hasan, sai al-Hasan yace masa, laqad ra'aytuhu, naga Aliyu ibn Abi Talib mahaifina, hina ishtadda al-qitalu, lokacin da yaƙi ya kaure tsakanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yaluzu bi, yana ɓuya a bayana, wa yaqulu, yana cewa ya Hasan, yana cewa ya Hasan, lawadittu anni mittu qabla hadha bi 20 hajja. Ali ibn Abi Talib yace wallahi nayi nadamar da nayi da na sanin ina ma na mutu shekara 20 da suka wuce. Hakanan idan ka duba as-sunna li Abdullahi ibn al-Imam Ahmad, asar mai lamba ta 243, da Mu'jam Tabarani 203, da Tarikh Dimashq libni Asakir juz'i na 42 a 458, nan ma an Qais ibn Abbad qala qala Ali libnihi al-Hasan yawm al-Jamal, yace Ali ibn Abi Talib ya ce wa ɗansa Hassan, ya Hassan, ya Hassan, laita abaka mata min 20 sana. Ali ibn Abi Talib yayi nadama yace ina ma a ce babanka ya mutu shekara 20 da ta wuce. Qala fa qala al-Hasan, sai Hasan yace masa, ya abati qad kuntu an haka an hada. Sai Hassan yace baba, ai ban goyi bayan wannan ba, kafin wannan abu ya faru ina cikin waɗanda suke faɗakar da kai cewa kada a yi haka. Qala ya bunayya lam ara al-amra yablughu hadha. Sai Ali ibn Abi Talib ya ce wa ɗansa Hassan, ban yi tunanin abin zai kai wannan matakin ba. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Minhajus Sunnah Nabawiyya, juz'i na 4, shafi 535, Ibn Taymiyyah ya ce wa Ali radiyallahu anhu fi akhir al-amri tabayyana lahu anna al-maslahata fi tarki al-qitali a'zamu minha fi fi'li. Ibn Taymiyyah ya ce a ƙarshe Ali ibn Abi Talib yayi nadama, yayi gaba ya ƙara cewa wa ashabuhu kanu afdala, wa qala, yayi gaba Ibn Taymiyyah ya ƙara cewa wa ashabuhu, Ibn Taymiyyah ya ce sahabban manzon Allah kanu afdala qurunil ummati fahum a'rafu al-quruni billahi wa ashadduhum lahu khashya. Ibn Taymiyyah ya ce sahabban manzon Allah su ne ƙarni mafifici a cikin wannan al'umma, sun fi kowa sanin Allah, sun fi kowa tsoron Allah. Sai ce wa kanu aqwaman nasu bitauba, sun fi kowa cancantar Allah ya datar da su su tuba, fi hayatihi wa ba'da mamatihi, a rayuwar manzon Allah da bayan mutuwar manzon Allah su suka fi kowa. In dai Allah zai datar da wani in yayi kuskure ya tuba, to Ibnu Taymiyyah ya ce sahabbai sun fi kowa cancantar wannan. Sai ya ce faman zakara ma iba alaihim wa lam yadhkur taubatahum allati biha rafa Allahu darajatahum kana zaliman lahum. Ibn Taymiyyah ya ce duk wanda ya ambaci inda suka yi kuskure, suka yi laifi, suka yi wani aibi, Ba tare da ya faɗi inda kuma suka tuba Allah ya gafarta musu ya ɗaga darajarsu ba, kana zaliman lahum, to wannan ya zalunci magabata, ya zalunci sahabbai. Kama yanda kai yanzu ka zalunce su, ka lasabto mutum 40 ka zalunce su, ka bayyana cewa sun saba wa hadisan manzon Allah, sun yaƙi. Dole ka yadda da wannan, Kabiru, dole ka yadda da wannan ƙadir ɗin, dole ka yadda cewa sun saba wa hadisan manzon Allah, sun yaƙi a immatul jauri, saboda na san ba za ka iya ƙaryata hadisan nan ba, ba za ka iya musanta su ba. In ka yadda cewa sun saba wa hadisan manzon Allah, to ka faɗi aibin su ne kuma baka nemo inda suka tuba ba, kai azzalimi ne, inji Ibnu Taymiyya, ka zalunce su. In ka samu wani laifi na magabata na sahabbai, to ka nemo, za ka samo inda suka tuba. Ibnu Taymiyya ya ce su suka fi kowa cancanta Allah ya datar da su. Da ya gaba sai ya ce wa Ali ibn Abi Talib nadima ala umurin fa'alaha min al-qitali. To bari ka ji, banda Ali ibn Abi Talib, ya ce Abdullahi ibn Amr ibn al-As. Idan ka duba Tabaqat na Ibn Sa'ad, juz'i na 4, shafi na 266, Ibn Sa'ad ya kawo an Abi Mulaika, daga Abi Mulaika kala ya ce kala Abdullahi ibn Amr, Abdullahi ibn Amr ya ce mali wal Siffin, mali wa qitalil muslimin, lawadittu anni mittu qabla bi 10 sinin. Abdullahi ibn Amr ibn al-As ya ce yayi nadamar abin da ya faru a Siffin, yana cikin waɗanda suka yi musharakar wannan yaki. Yace na so a ce na mutu shekara 10 da suka wuce, amma wallahu ala zalika ma darabtu bi sayfin wala ta'antu bi rumhin wala ramaitu bi sahm. Yace amma wallahi ban daga takobi na daki wani ba, ban soki wani da mashi ba, ban kuma jefa kibiya ba. Kaji Abdullahi ibn Amr shi ma yayi nadama. Mu je Aisha radiyallahu anha. Qalat Aisha lawadittu anni lam asir, tace wadittu anni lam asir masirin alladhi sirtu wa anna li ashara auladin min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam sakiltuhum kulluhum mislu Abdurrahman ibn al-Harith ibn Hisham wa kana rajulan sharifan sakhiyan mariyan. Wannan yana cikin Tabaqat na Ibn Sa'ad, juz'i na 5, shafi na 6, da Tarikh Dimashq na Ibn Asakir. Aisha ta ce ta yi nadamar wannan fita da ta yi ta haura kumi, ta ce ina ma a ce ta haifi ‘ya'ya 10 daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ta yi asarar ‘ya'yan nan duk sun mutu. Ta ce wallahi da wannan ya fi mata sauƙi sama da wannan fita da ta yi yaƙi ya faru. Ka gane? Wa an ibn Abi Atiq qala qalat Aisha idza marra Ibn Umar fa arunihi. Aisha ta ce musu, wannan yana cikin Tamhid al-Isti'ab na Ibn Abdul Barr da Tarikh Dimashq na Ibn Asakir. Ibn Abi Atiq ya ce Aisha ta ce idan Ibn Umar ya zo wucewa da Allah a gaya mata. Ya ce falan ma marra Ibn Umar, da Ibn Umar ya zo wucewa, qalu hadha Ibn Umar, sai suka ce mata wannan shine Ibn Umar. Qala, sai ta ce ya Aba Abdurrahman, ma mana'aka an tanhani an masiri? Ta ce me yasa baka hana ni ba? Qala ra'aytu rajulan qad ghalaba alayki. Sai Ibn Umar ya ce wani mutum na ga yarin jaye ki, zanantu annaki la tukhalifina, na yi tunanin ba za ki saba masa ba, ya'ani Ibn Zubair. Qalat amma innaka law nahaitani ma kharajtu. Aisha ƙarshe ta ce wallahi da ka hana ni da ban fita ba. In ka duba Zaila'i cikin Nasbur Raya, juz'i na 4, shafi na 69, Zaila'i ya ce wa qad azharat Aisha nadam. Ibnu Taymiyya kuma ya ce ma dukkanin magabatan nan da zaka bincika zaka tarar inda suka yi nadama, kuma idan ka rawaito inda suka yi yaƙi suka saba wa hadisan manzon Allah, baka rawaito inda suka yi nadama suka tuba ba, kai azzalimi ne Kabiru, inji Ibnu Taymiyya, ba inji ni ba. Ka fahimce ni? Maganar da kai a nan dukka maka mace Kabiru, wallahi tallahi dukka maka maka ke ka rasa maya za kai cewa wai littafin Sauratul Khamis wal 20 min Yunayir, wai cewa wai na ce wai na Muhammad Abdul Maqsud ne. A'a, na Mamduh Jabir ne. Muhammad Abdul Maqsud shi yayi ta haƙiƙi, shi ta haƙiƙi yayi da ta'liqat yayi wa ɗalibinsa Mamduh Jabir. Na'am jama'a, lokaci yayi, lokaci yayi jama'a. Na ji kamar kana magana Kabiru, cewa wai lokaci na yayi, lokaci yayi. To ya haƙuri, ya haƙuri Kabiru.
Ala wato wanda bai san ka ba sai ce kai karatu.
Allah ka dariya sosai sosai. Wato muna magana akan al-khuruji ala immatil jawri, fito na fito akan shugabanni azzalumai. Ka maimakon ka ba da amsar da na tambaye ka ɗazu a baya na malaman da na lissafa maka fito na fito da azzaluman shugabanni wanda aka ce azzalumai ne, ka kaurace wannan tambayar. Yanzu ka tafi kana magana akan yaƙin Jamal da yaƙin Siffin. Wannan shine ƙarshen abun kunya. Yanzu ina kallon masu comment suna ta cewa masha Allah, Allah ta karatu, su ba su fahimci wannan da kai musu ba. Tunda magana muke akan cewa shin ana fito na fito da shugabanni azzalumai, yanzu kana so ka ce wal iyazu billah suna na Aisha suna kallon Sayyidina Ali a matsayin shugaba da bai kamata in faɗi wannan kalmar ba, shi yasa yanzu kake kawowa. Kaga wannan kadiya ce wata ta daban wanda ba a kanta ake magana ba. Magana da muke yi magana ce kan fito na fito da azzaluman shugabanni. Shi sa muka kawo maka waɗanda suka na fito na fito da Mu'awiya, muka kawo maka waɗanda suka fito a afin waɗanda suka fito na fito da Yazid bin Muawiya, kai zan ce Yazid bin Muawiya. Muka kawo maka waɗanda suka fito na fito da su Ma'mun, muka kawo maka waɗanda suka fito na fito da Abu Ja'far al-Mansur. Kaga duk wannan baka da amsa akai. Shi yasa sai kai tadlisi, sai ka tafi kan mas'ala ta yaƙin Jamal da batun na Aisha da batun su Sayyidina Ali da makamantansu, wanda kuma wannan ba ita ce mas'alar da ake tattaunawa a kanta ba. Amma saboda kwarewa wajen tadlisi shine kai wannan dabara. To yana da kyau ka ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Wurin baka wani misali guda ɗaya kawai. Batu na yaƙar azzalumai da kawar da su, hatta a cikin sabon Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai wanda suka yi nadama cewa me yasa ma su yaƙe su ba. Daga cikin wanda suka yi wannan nadama akwai Sayyidina Abdullahi Ibn Umar, Allah ya kara masa yadda, kamar da yanzu zan karanta maka kaji daga bakinsa. Ga abin da yake cewa a afuwan na sun wajen ne. Yawwa, alhamdulillah. Ga abin da Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yadda, yake faɗa. Kamar yadda ya zo a cikin Tabaqatul Kubra na Ibn Sa'ad a juz'i na 4 shafi na 185. Shi Abdullahi dan Umar na dama yake ma me yasa bai yaƙi rundunar da aka turo ta yaƙe su ba. Ya kawo isnadinsa har zuwa kan Yazid ibn Harun daga Al-Awwam ibn Haushab daga Ayyash al-Amiri daga Sirri Zubair yake amma asaba Ibn Umar al-khabar alladhi asabahu bi Makkah fa rumiya hatta asaba al-ard fa khafa an yamna'ahu al-alam fa qala ya ibn umm ad-dahma iqdi bi al-manasik. فلما اشتد وجعه بلغ الحج فأتاه يعوده فجعل يقول لو أعلم من أصابك لفعلت وفعلت. فلما أكثر عليه قال أنت أصبتني، حملت السلاح في يوم لا يحمل فيه السلاح. فلما خرج الحجاج قال ابن عمر، شنو محل الشاهد؟ ما آسى من الدنيا إلا على ثلاث: زمع الحواجب ومكابدة الليل، وإلا أكون قاتلت هذه الفئة الباقية التي حلت بنا. وشي الفئة الباقية yana nufin me? Yani الحجاج. Yana nufin wannan bataliyar ta zo ta yaƙe mu ice mafi takaici na da ban yaƙe ta ba, mafi takaici na da ban yaƙe ta ba. Shi yasa malamai suke cewa hatta wannan ra'ayin nasa na farko wanda ɗazu na karanta hadisin na batun tara iyalansa da ya ƙarshen rayuwarsa sai da ya nadama saboda yawan abun da ya ne ice takaici na akan rayuwa shine abubuwan nan guda uku. Daga ciki shine yaƙin fi'atul baqiya da ban yi ba, kace wannan babu shakka abu ne wanda har yanzu ina jin takaici a kansa.
In dawo magana ta biyu, magana da kake ta yaudarar mutane da ita, cewa me mawqif ɗina dangane da abin da kake tattaunawa. Mawqif ɗina ai wadih ne, cewa ka zo ka yi tadlisi, ka zo ka yi ha'inci, ka zo ka yi abin da za a ce ƙarairayi ne, in sahhat ta'bir, ƙarairayi ka zo ka yi akan abin da yake na cewa babu wanda ita ba Musa cewa an yi ijma'in ba Muhammad Abdul Maqsud ba. Wannan rashin amanar da ka gwada wa al'umma, muka fito muka ce a'a, ra'ayin jumhur shine ba a fito na fito da su. A matsayin nasiha gare ka cewa ka ji tsoron Allah subhanahu ta'ala, tsaya akan iya yadda abin nan yake. Na biyu, ka ka ce wai babu wani malami ko guda ɗaya da ya halatta fito na fito ga shugabanni, muka ce maka shi ma wannan kuskure ne, domin akwai malamai da yawa da suka tafi akan wannan ra'ayi. Gashi mun ka maka wasu daga ciki tun daga kan sahabbai zuwa tabi'ai zuwa atba'ut tabi'ina. Kayi alkawarin cewa kowanne a cikin su idan mun tashi muka faɗa za ka faɗi cewa yayi nadama a kai.
Kabiru, Kabiru, lokacin ka yayi. Kabiru,
A haba, haba malam, haba malam, ka dinga kula da lokaci. Abinda za ka dinga kalla sai ya juya da minti 4, lokaci bai ba.
lokacin ka yayi malam. Ina ga jama'a suna ba da shaida duk.
Duk wanda ya ce ma lokaci ya yi karya yake yi.
A siqat ne waɗannan.
Eh, wannan wala ba fikat ba ne ba, domin gashi da minti lokacin da kake magana sai ya cika da minti 4. Yanzu kaga idan na baka dama za ka yi magana da sai ka kai minti 14, ma'ana za mu kai awa 1 da minti 4 kenan sai ka dakata, shine lokaci yayi.
To yanzu lokacin ka yayi ko bai yi ba?
Da haka a kula nake. Yanzu na da minti kusan 2:30, lokaci bai mai minti 2:30 ya rage.
To ba matsala.
Wannan followers na kare suke cewa lokaci yayi. So da haka yanzu wannan ɗabi'ar da kake kawo ba misali a inta da kai da rashin gaskiyar da ka nuna a tattaunawa, kuma alhamdulillah gyara ya samu. Kuma gashi ita ma din alhamdulillah ana bayyana mutane maganar da kuskure a ciki, batun ka ce babu wanda ya an kawo maka sahabbai, an kawo tabi'ai wajen sama da mutum 40, amma ka kawo mutum ɗaya a ciki sai ka sake wani tadlisi ka tafi zuwa ga wata matsala ta daban wacce ta koma ita ce ake tattauna ba, domin ana magana akan fito na fito da azzalumin shugaba ne. Sai na Ali baya cikin wannan tsarin, sai na Ali baya cikin waɗannan mutane. Sai ka ga tadlisi kai mutane muka da kai hanyar shi ma. So abubuwan da ka kawo ba zan sa ta ƙara ma da wani. Maganar da ka kawo na ɗazu da kake yi batun Abu Hanifa da ka kawo, magana tana nan kan cewa abubuwan da ka karanto daga cikin littafi na Aljassas cewa kai ne baka fahimce su ba. Har asali ya shi Aljassas yana goyon bayan Abu Hanifa ne, har ma sai da ya soki malaman hadisi. Da ka karanta a shafin da ka karanto zaka ga inda ya soki malaman hadisi. So da haka abin da shi mai wannan littafi ya yi na tsallake wasu abubuwa, a'a, ya riƙe point ne kawai, ya riƙe guraren da yake ganin su ne suka fi dacewa mafi bayyana a cikin zantuka, to su ne waɗanda ya riƙe. So da haka ka daina yin talbisi ga mutane cewa ka kama shi da ha'inci, ni ma ka kama ni da ha'inci. Yanzu ga shi har lokacin ka yi wannan maganar da na kawo ta Ibn Yunus baka iya Musa ta ba.
To Kabiru dai lokacin ka yayi yanzu.
Bismillah.
Yawwa. To jama'a kun ji tambayar da muke ta maimaita masa cewa da Allah ya fito ya faɗi aƙidarsa akan ƙadiyyar nan, tunda ƙadiyya ce ta aƙida, ko da yana tare da mu to ya bayyana cewa yana tare da mu akan aƙidar ba za a ɗauki makami a yaƙi azzalumin shugaba ba. Wannan shine abin da hadisan manzo Allah suka tabbatar. Ko da kana ƙaryata ijma'i baka yadda akwai ijma'i ba, ba zai hana ka bayyana aƙidarka ba. Amma ya ce wai shi kawai wai aƙidarsa wadiha, wai wadih. Jama'a kun yadda wai aƙidarsa wadiha kawai shikenan a bashi a haka, wai ba zai fito ya faɗa ba. Saboda yanzu in ya fito Shi yanzu ba Dr. Idris yake so yayi wa raddi ba. Shi ba Dr. Idris yake so yayi wa raddi ba, 'yan ikhwan dai da yake ta magana su Muhammad Abdul Maqsud su yazo karewa. Su yazo karewa. Da haka in ya bayyana cewa baya tare da aƙidar a ɗau makami a yaƙi azzalumin shugaba, kun ga yayi wa Dr. Idris raddi. Shi kuma mu yazo ya taɓa, saboda mu muka taɓa malaman sa 'yan ikhwan. To da haka shine kawai yake cewa aqidar sawabiha. A aqida, Malam Kabiru, ba a ikhfa'i, babu ikhfa'i a aqida, izhari ake yi. Izhari kuma bi gunna. Izhari ake yi bi gunna idan ana maganar aqida. Ba wani abu na ɓoye ɓoye wai wadiha. Ka ce ga aqida ta, ban da aqidar a ɗau makami a yaƙi azzalumin shugaba, ko ina da aqidar ya halatta a ɗauka a yaƙi azzalumin shugaba, shikenan, shikenan. Amma kana ta abubuwa, kana ta kai komo, babu wani amfani cikin abin da kake faɗa. Yanzu da kace na kawo Aliyu ibn Abi Talib, kace wal iyazu billahi, Aliyu ibn Abi Talib ai ba azzalumin shugaba bane, ai ba azzalumin shugaba bane, ƙwarai da gaske, Allah ya ƙara masa yadda, ba azzalumin shugaba bane. Amma ni me nazo tabbatarwa? Nazo tabbatar da nadama cewa magabata da suka yi wannan jinsi na saɓa wa hadisan manzon Allah shine yaƙi dukkaninsu, tun daga kan na farkon sai na faro maka. Da ka yi haƙuri duk da ka ji sauran, ka fahimce ni? Kasa haƙuri ka yi duk da ka ji sauran, sai na faro maka tun daga kan waɗancan da ba a tuhumar su ma da zaluncin, amma tun da sun faɗa cikin mukhalafar ɗaukan makami su yaƙi ‘'yan uwansu musulmi, ai shi ne sirrin haramcin yaƙar shugaba azzalimi ɗin, li'annahu qitalun bainal muslimina wa bainal muslimin. Matuƙar bai kafurta ba, kaga musulmi ne za su yaƙi musulmi. To kaga abin ɗaya ne, abin da ya faru a Jamal da Siffin shine dai mawqi'atu abin nan al-Harra, shine kuma abin da ya biyo baya na abubuwan da suka faru. Da haka bari in ci gaba in nuna ma. Na farko, Al-Husayn ibn Ali, Allah ya ƙara masa yadda, yayi nadama. Al-Husayn ibn Ali yayi nadama kuma ya sauka daga kan fahimtar khuruji, ya sauka daga kan cewa ya zo ya fito na fito da Yazid ibn Muawiya kuma yana neman shugabanci, ya sauka daga kan wannan. Bari in sa Ibn Taymiyyah ya ma bayani. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah cikin Minhajus Sunna Nabawiyya, ina ji kana da shi, in ka duba juz'i na 4 shafi na 576, Ibn Taymiyyah ya ce wa yaquluna ahlus sunnati wal jama'a innal Husaina qutila mazluman shahidan. Ahlus sunna suka ce Husaini fa, Husaini dan gidan Aliyu ibn Abi Talib, an kashe shi mazluman, wanda aka zalunta, kuma shahidan, yayi shahada. Wa innal ladzina qataluhu kanu zalimina mu'tadin. Waɗanda suka kashe shi azzalumai ne, 'yan ta'adda. Wa ahadithun nabi sallallahu alaihi wasallam allati ya'muru fiha bi qitalil mufariqi lil jama'ati lam tatanawalhu. Hadisan manzala baki ɗaya da manzala ya umarni cewa wani in ya zo ana cikin, wani yana cikin shugabanci, wani ya zo zai karɓa, manzala ya ce a kashe na biyun. Ibnu Taymiya ya ce ahlus sunna sun ce Al-Husayn ibn Ali ba zai shiga cikin waɗannan hadisai ba. Yace fa innahu radiyallahu anhu, domin Al-Husayn ibn Ali, Allah ya kara masa yadda, lam yufarriq al-jama'a wa lam yuqtal illa wa huwa talibun lirruju'i ila baladihi. Ba a kashe shi akan dagar neman shugabanci da kuma daga ta tawaye ba, an kashe shi ne an hana shi ya dawo Madina. Yace ku bannin tafi gida, ko baka karanta bane haba Malam Kabiru? Yace ku bannin tafi gida, suka hana shi. Yace ku bannin tafi wajen Yazid ibn Muawiya je masa mubaya'a, suka hana shi. Yace to ku ban hanya in tafi boda ta ƙasashen musulmi, nan ma suka hana shi. Ibn Taymiya yace walam yuqtal illa wa huwa talibun lirruju'i ila baladihi. An kashe shi yana ƙoƙarin ya koma garin su, au ila sadri, ko yace a bashi dama ya tafi boda, au ila Yazidin, ko ya tafi wajen Yazidu, dakhilan fil jama'ati mu'ridan an tafriqil umma. To ka ji magana da na gaya ma ɗazu, ka ƙaryata ta, yanzu sai ka ƙaryata Ibnu Taymiya. Yace an kashe Husaini bayan ya sauka daga maganar fito na fito, ya sauka daga maganar tawaye, yana ma neman zai yanda zai koma gida ne. Kawai aka kama shi aka kashe shi bisa ga zalunci, kuma yayi shahada. In baka fahimci wannan ba, Ibnu Taymiya ya ƙara ma wata.
Cikin dai Minhajus Sunna din, juz'i na 4, shafi na 536, ya ce wa kadhalika al-Husayn radiyallahu anhu lam yuqtal illa mazluman shahidan tarikan li talab al-imara. An kashe shi lokacin da ya janye zancen tawaye, ɗaliban lirruju, yana neman hanyar yadda zai koma gida ne, imma ila baladihi, ko abashi ya koma Madina, au ila sagri, ko ya koma boda, au ila almutawalli ala nasi Yazid, ko ya tafi wajen Yazid. Wa idza qala alqa'ilu, to idan wani ya ce inna aliyan wal husaina inna ma taraka alqitala fi akhir al-amri lil ajzi. Idan ka faɗi wannan maganar, abin nan Kabiru, Ibnu Taymiyya ya ce idan wani ya faɗa, amma ina tunanin kai ma za ka iya faɗa nan gaba minti 10 ka tazo. To ga amsar ta, inji Ibnu Taymiyya, ya ce wa idza qala alqa'ilu, idan mai magana ya ce inna aliyan wal husaina inna ma taraka alqitala fi akhir al-amri lil ajzi, sun bar yaƙi ne da suka ga ba za su iya ba, sun bar zancen tawaye ne da abin ya gagare su. Yace li annahu lam yakul lahu ma ansarun, ba su da mataimaka, fa kana fil muqatalati qatlun nufus bila husulil maslahati al matluba, sai suka ga za su yaƙi za su kashe kansu ba tare da sun samu wata maslaha ba. Kila lahu, sai a ce masa wa hadha bi ainihi huwa al hikmatu allati ra'aha ash-shari'u sallallahu alaihi wasallam fi nahyi anil khuruj ala al umara. Yace to ai wannan ita ce hikimar da ta sa ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana wannan daba ila tarkil qitali fil fitna, yayi kira cewa kada a yaƙi tsakanin musulmi da musulmi, shine qitalu fil fitna. Ka rubuta wannan, fa'ida ce zaka fa'idanta. Na san baka san aqida ba, Malam Kabiru, wallahi tallahi baka san aqida ta Ahlus sunna ba, amma in kana bibiye da mun, kai ma ka shiga cikin followers din namu, zaka fa'idanta sosai. Wa in kana alfa'iluna, Ibnu Taymiyya ce wa in kana alfa'iluna lidhalika yarawna anna maqsudahum al-amra bil ma'ruf, anna maqsudahum al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar. Yace koda kuwa suna ganin abin da suka yi niyya shine al'amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar. To kaji daga Husaini cewa yayi nadama. To bari ga ma waɗanda suka yi masa inkari kuma, sahabbai da suka yi masa inkari tun ranar farko da ya nufin tafiya. Na farko akwai akabirus sahaba, manya-manyan sahabbai waɗanda suka hana Al-Husain ibn Ali, suka ce masa kada ma ya fita ya ce zai tafi Iraki, wai za su yi masa mubaya'a, ƙarya ne, mayaudara ne, maha'inta, su suka kashe mahaifinka, su suka kashe ɗan uwanka Al-Hasan. To amma bai ji duk nasihar da aka yi masa ba, shi yasa yayi nadama, kuma Allah ya jarrabe shi da abin da ya jarrabe shi, radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda, min shababi sayyida shababi ahlil janna. Kabni Umar, Ibnu Umar, Allah ya ƙara masa yadda, yayi wa Husaini nasiha kafin ya fita. Falaqad qala Ibnu Umar yayi masa nasiha. Haka nan yayi wa Ibnu Zubair, shi ma Ibnu Zubair lokacin da ya tafi Makka, ya zama Hijaz da wane ne duk suna ƙarƙashin sa, lokacin Abdul Malik ibn Marwan ya aiko masa Hajjaj ya yaƙe shi, shi ma duka Ibn Umar ya musu nasiha. Ibn Umar ya ce musu ittaqiyallaha wa la tufarriqa baina jama'atil muslimina. Kaji abin da Ibn Umar ya gaya wa Al-Husayn ibn Ali, ya gaya wa Abdullah ibn Zubair. Ka duba Al-Bidaya wan Nihaya, na ji ka ce yana hannunka. Duba juz'i na 8, shafi na 158. Sannan daga cikin manya-manyan sahabbai da suka yi musu nasiha, bari ƙara ma da wata magana ta Ibn Umar. Qala Ibn Umar lil Husayn, in ka duba Tarihu Dimashq na Ibn Asakir, juz'i na 14, shafi na 208, Ibn Umar ya ce wa Al-Husayn ibn Ali la takhruj, ya ce masa kada ka fita, fa inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam khayyarahu Allah bayna ad-dunya wal akhirah fakhtara al-akhirah. Yace masa kakanka manzon Allah, Allah ya bashi zaɓi tsakanin duniya da lahira, manzon Allah lahira ya zaɓa ba duniya ba, kada ka fita neman mulki da jagoranci. Wa innaka bid'atun min, ya ce masa kaifa wata tsoka ce fa daga jikin manzon Allah, la tanaluha ya'ni ad-dunya, wallahi ba za ka samu duniya ba. In dai Allah ya ba wa manzon Allah zaɓi tsakanin duniya da lahira, manzon Allah ya zaɓi lahira, to kai Al-Husaini ibnu Ali, ɗan gidan Fatima, jikan manzon Allah, kai tsoka ce a jikin manzon Allah, wallahi ba za ka samu duniya ba. Ku ƴaƴan manzon Allah ba dai ku da duniya ba, jinin manzon Allah, saboda kakan naku an ba shi zaɓi tsakanin duniya da lahira, lahira ya zaɓa. Da haka ba ku da rabo na wannan shugabanci A duniya lahira ce taku. Yace la tanalu hawla, ba za ka same ta ba inda duniya ce. Fa atanaqahu wa baka, ya rungume al-Husaini yayi kuka, wa wadda'ahu, yace to tunda ba za ka ji ba shikenan, Allah ya kiyaye. Wa kana Ibn Umar yaqulu ghalabani al-Husaini bil khuruj, yace Husaini ya rijaye ni. Ibn Abbas ma yayi masa nasiha. Ibn Abbas yace istasharani al-Husain. In ka duba tarihu Dimashq na Ibn Asakir da al-Bidaya wan Nihaya, Ibn Abbas yace istasharani al-Husayn ibn Ali fil khuruj fa qultu laula an yazriya bi an-nas wa bika lanashabtu yadayya fi ra'sik falam atrukka tadhhab. Kai Ibn Abbas yace wallahi da ba dan ma kada mutane su yi mana dariya ni da kai ba, da na riƙe gashin kanka ina janka a ƙasa, ba zan bari ka tafi ba. To amma na ga ba za ka yadda ba. Na'am, lokaci yayi. Bismillah, bismillah, yalla bai.
Kana ta ƙoƙari, sai dai alhamdulillah ba Hausa kake bayarwa ba. Duk mai sauraro idan ya kalle ka ya san ba amsa kake bayarwa, inda baro kake yi. Tambayoyin da ake maka ka sun yi gaba kai kayan yamma. Magana ake maka tambaya, idan suka kake kama da amsa cewa aka yanzu hadisan da ka kawo wanda suke hana huruji da kake karantowa, a ne a cikin sahabbai ya zo ya karanta sai na Al-Husaini waɗannan hadisan. So wannan amsa ya kamata a ce me a ce ka baya ka ce ai da suka haɗu da Abdullahi dan Umar, da suka haɗu da Abdullahi ya zo ya ce da shi ga hadisi kaza, ga hadisi kaza, ga hadisi kaza. Amma kaga wannan amsar baka ba da ita ba. Ƙarshe me ƙarshe labari ka tafi kana bayarwa na daban wanda ba shi ne ainihin tambayar da ake maka. Tambayar ita ce idan ka dinga rubuta tambayar da ake maka cewa shi na Al-Hussein da ya zo fita, hadisan da yanzu kake karantawa na immatul jauri na kaza da kaza su ne sahabban suka karanta masa? Amsa shi ba su bane ba. So da kaga ba amsa kake bawa ba kenan, wani zance kake yi na daban. Abu na biyu, mu alhamdulillah a tambayar da muke ko in ce don Shekul Sami ce ya faɗi magana, Allah ya ji gansa ya gafarta masa, za ta yi zamtowa idan abu ne da ake buƙatar na nakali, tana da buƙatar a samu daga ina ne Shekul Sami na nakalto. Ina so don Allah wannan maganar da ka faɗa da Shekul Sami Taimiyya yake hakaito ta a cikin Minhajus Sunan Nabawiyya, in ka zo lokacin ka yi ka kama mana isnadinta, ka kama mana isnadinta. Alhamdulillah ina da khibra da Minhajus Sunna, shekaru 10 baya mun yi daga wajen kare abin da Ibn Taymiyyah ke faɗa a cikin littafin. Ina so wannan magana ka kawo min isnadin ta kawai, shi ne kawai tambayar da nake maka anan. Su da baka bani amsa ba, ga kuma wata tambayar na sake maka, duk zuwa zan maka tambaya kuma ba za ka bada amsa ba, sai kai ta yawo kawai. Bakan kara maka da wani abu guda ɗaya daga cikin abubuwan da kake ta gujewa na sahabbai. Duk wanda yake da sai Muslim ya ɗauko, in ya ɗauko shi zai ga abin da ya faru tsakanin Abdullahi bin Amr bin al-As da kake magana a kansa da shi da Ambasa. A cikin Sahih na Muslim, a ƙarƙashin hadisi na 226, Abdullahi dan Amr dan As ya kafa hujja da man qutila duna malihi fa huwa shahidun a matsayin dalili da yake nuna halaccin idan shugaba azzalimi ya zo zai cutar da kai, wajibi ka tashi ka kare kanka. Wani sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina so idan lokacin ka yayi, in ba wannan maganar to ka fito ka ce babu ita. Ka ce ya zo yana ɗaya daga cikin dalilansa lokacin da za a ƙwace musu gona, kamar yadda ya ta zo a cikin tarihi, za a ƙwace musu gona, dan uwansa Khalid ibn Amr ya zo ya ba shi haƙuri. Ƙarshe sai ya zo yana tambaya cewa ka yi haƙuri kan wannan abun, sai ya ce a'a, bai ji abin da annabi ya faɗa ba, man qutila duna malihi wa huwa shahid, duk wanda aka kashe shi don kare dukiyarsa to yayi shahada. Kaga wannan sahabi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Haka nan abu na uku ƙarƙashin wannan a cikin mintuna na, duk yadda ka so ka cakuɗa alƙalima na wannan zaman ba zai cakuɗu ba. Domin ko topic ɗin da ake magana shine akwai waɗanda suka fito na fito, an lissafo maka sahabbai, tabi'ai, alƙawarin da kai na cewa sun yi ruju'i, sun yi nadama, ka kasa kawowa. To bari yanzu ɗan ƙara maka da wani abu inda a Sheikh Yahya al-Muallim rahimahullahu ta'ala, bari karanto maganarsa a taƙaice mutane ba. A Sheikh Yahya al-Muallimi da ya zo kan wannan matsala ɗin yake magana a kanta, sai yake magana cewa ai lallai akwai saɓani a kai, kuma lallai kowanne a cikin afwan ga ta maganar tasa, sorry, a cikin at-tankil da yake magana kan Abu Hanifa, sai ya ce kana Abu Hanifa ta yastahibbu, bal ko ya ce yujibu al-khuruja ala khulafa ibn al-Abbas. Abu Hanifa yana so, bari ma yana wajabta yin fito na fito akan khalifofi na Bani al-Abbas, na Daular Abbasiyya, lima zahara minhum zulmi, saboda abin da ya bayyana gare su na daga zalunci, wa ya qitalahum khairun min qital kuffar, yana ganin ma ya kasu ya fi ya kafirai. Wa Abu Ishaq yanki zalik, ya ce Abu Ishaq shi kuma yana kin hakan. Wa kana ahli ilmi mukhtalifina zalik, ya ce ma Abu ilmi suna da saɓani. Wannan waye yake faɗa? Ya hayal muallimi a cikin littafin sana'at tankil yake cewa faman kana yara al-khuruja yarahu min al-amri bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, wanda yake so a fito na fito yana da ra'ayin haka, yana ga umarni da yake kyakkyawa da kuma hani akan mummuna, al-qiyamu bil haqq. Wa man kana yakrahuhu, wanda kuma yake kiyara annahu shaqqu li asal muslimina wa tafriqu li kalimatihim wa tashyitu li jama'atihim. Ƙarshe biya al-muallim ya ce wal muhaqqiquna yajma'una bayna dhalika بأنه إذا غلب على الظن أن ما ينشأ عن الخروج من الفاسد أخف جدا مما يغلب على الظن أنه يندفع به جاز الخروج. Yace malamai masu tahqiqi abin da suke magana a kai shine idan suna haɗawa
Kaga Kabiru, lokacin
suka ce ai fito na fito, kamar yadda zan zo na gaba zan karanta wasu daga cikin hadisan da kai ta tsalle akan su ba karanta ba kai.
Kabiru,
su haɗa tsakanin hadisan da kuma me?
Kabiru.
A lokaci bai ba, lokaci bai ba, shawara minti 1 da wani abu babba.
To mu je.
Sai ce to muhaqqiqun suna haɗawa tsakanin wannan, suna haɗawa tsakanin wannan. Sai ke cewa idan ana ganin alkhairin da zai samu ya fi sharrin da zai haifar, ya hal muallimi ya ce jaza, ya ce wannan ya halatta. Idan kuma ana ganin sharrin da zai haifar ya fi alkhairin da zai a samu, ya ce to shikenan, wannan ba za a yi fito na fito da shugabanni wanda suke azzalimai ba. So wannan shine abin da fa kake ta gujewa, ka kasa amsa tambayoyi, ka zo kai maganganu wanda insha Allah ta'ala yanzu idan mun dawo za mu danna buge ka ba mutane su ji.
Kana ji na? Lokaci yayi, Kabiru.
Bismillah.
Lokaci yayi. Wallahi wallahi Malam Kabiru, ba wai ina gaya ma wata magana ko dan ranka ya bashi ko ta suka ba. Wallahi tallahi malam, baka da abin cewa. Duk shirman naka yanzu bi kake maimaita su, duk maimaitawa kake yi. Maganar Abu Hanifa da kake duk maimaici ne. Maganar Abdurrahman ibn Yahya al-Muallimi maimaici ne. Duk wannan mun baka amsa tun da muka zauna a nan. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu iko duka mun warware maka waɗannan shubuhohi, mun tabbatar da wannan hanya taku ta wato rashin amana da ha'inci ta 'yan ikhwan. Kuma Kabiru, wallahi tallahi ya ishe ka abun kunya, wallahi da kana da kunyar, wallahi tallahi ya ishe ka abun kunya, ka kasa tsayawa ka gaya wa mutane menene aƙidarka a wannan babin. Ka ƙi faɗa, ka ƙi faɗa. Yanzu ni duk aikin nan da nake, duk wannan lokaci na da na ɗauka nake bayarwa, ni na san mecece gaya ta, me nake karewa, me nake so in yi. Har yanzu jama'a ba su fahimce ka ba. Kuma wallahi tallahi ba wai Ƙarya nake ma ko kuma wani abin nan ƙage nake ma ba. Wallahi har waɗanda suka rako ka ɗin shafin namu, wallahi su ma ba su fahimci wai ka zo ne ka tabbatar ya halatta a yi khuruji. Masu tafa ma su ma wallahi ba samu, duk da yau dai ba samu abin da za su tafa ma ɗin ba. Ka sun zo ne su rako ka ku tabbatar da cewa za a iya ɗaukan makami a yaƙi a zalumin shugaba, ko kuma sun rako ka ne ka tabbatar bai halatta ba, amma wani kai ba kwa kai, amma wani zai iya yi. An kasa fahimtar me kake so ka tabbatar. An kasa fahimtar me kake so ka tabbatar. Ka san abin da ya ƙara tabbatar da zargi a kanka? Abin da ya ƙara tabbatar da zargi a kanka shine tambayar ka da ka sake maimaita, ɗazu ka yi ta na ba da amsa, yanzu ka sake maimaita ta. Wai cikin sahabban da suka yi wa wanda suka yi kuruji inkari, wane ne ya kafa hujja da waɗannan hadisan da muke karantowa? Kaga wannan tambaya za ta iya ƙarfafa zargin da ake maka. Me kake nufi? Yanzu in na ga mutum zai sha giya, na ce masa kada ya sha, sai na jawo masa wani hadisi na haramcin shan giya, sannan na nuna cewa na yadda na yi imani da hadisan haramcin shan giya? Dole ne in na hana mutum ya yi wani saɓon Allah a lokacin sai na karanto hadisan da suka hana wannan saɓon Allah? Me kake nufi da waɗannan hadisan? Akwai wani abu a ƙasa, Kabiru, akwai wani abu a ƙasa. Da haka rashin ba da amsar ka ƙarara, ka ce ga aƙidar ka, kana goyon baya ko kuma ka saɓa. Sannan wannan maganar da ka sake maimaitawa marar ma'ana ta shirme, wai sun yi Ibnu Umar da Ibnu Abbas da makamantansu da suka yi inkari wajen su Al-Husain ibn Ali, wai a ina ne suka jawo musu waɗannan hadisan? A'a, yanzu zan hana mutum wani saɓon Allah, shara'i sai na ja masa ayar Qur'ani ko hadisi, ko kawai zan ce masa a'a kada ka yi, haramun ne, ko sai na ce masa a'a ga isnadi yana cikin Bukhari, manzo Allah ya hana? Lazimi ne? Subhanallahi alazim. Sannan wallahi tallahi Kabiru, kawai sai dai mu taimaka ma mu sallame ka. Wallahi mu taimaka ma kawai mu sallame ka, saboda gaba ɗaya ka je ka ɗauko wani abu ka fita daga topic. Wai man qutila duna malihi fa huwa shahid. Wai Abdullahi ibn Amr ya kafa hujja da wannan, man qutila duna malihi fa huwa shahidun, duk wanda aka kashe shi akan kare dukiyarsa to wannan yayi shahada. In azzalumin shugaba zai ƙwace dukiyarka, garin ka kare dukiyarka ya ƙwace ya kashe ka, to kayi shahada. To yanzu wannan menene alaƙarsa da topic ɗinmu? Mu ba muna maganar al-khuruj alal Hakim az-zalim, muna maganar a ɗauki makami a yaƙi shugaba saboda azzalimi ne, ba muna maganar ya zo ƙwace gonarka ko filinka ko abin nan ɗinka ba. Ina ba ta gabance ni gaba ɗaya wannan ba shine topic ba, duk da cewa hadisan da muka koro su ma akwai amsa a ciki. Asar na Umar Ibn al-Khattab wanda ya gaya wa abin nan Suwaid ibn Ghafla, ya ce masa in darabaka fasbir wa in zalamaka fasbir. Abinda Umar ya yi wasiya ga Suwaid ibn Ghafla. Kuma haka nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama abinda ya gaya wa Al-Huzaifa ibn al-Yaman kenan, yace wa in duriba dhahruka wa ukhidha maluka fasma' wa ati. Da haka kaga maganar manzon Allah ta ci karo da wannan ra'ayi na Abdullahi ibn Amr, saboda wancan hadisi am ne, nan kuma an samu khas, yana magana abin da ya shafi shugaba din. Amma wancan ai am ne, duk wanda ya zo karɓar dukiyarka ka kare dukiyarka, kada ka bashi. Amma in ya zo kwata da ƙarfi, kana ja yana ja ya kashe ka, ka yi shahada. Amma game da shugaba sai manzo Allah ya ce in wa in daraba zahraka wa akhadha malaka, ko wa in duriba zahruk wa ukhidha maluk. To kaga Kabiru, wallahi tallahi wannan ya isa shaida cewa a ruɗe kake, kuma wallahi tallahi baka da wani topic, baka da abin da zaka ci, baka da abin da zaka ce. Jama'a, ina ganin nan zamu dasa aya mu bashi mu abin nan musallamu wannan bawan Allah, saboda gaskiya da abin da zai faɗa ya faɗa, kuma ya koma yana maimaita shiboyinsa, yana fita daga topic. Eh, gashi 12 ta wuce. Da haka Kabiru, abin nan shawarar da zamu baka, shawarar da za mu sallame ka wallahi, saboda mun riga mun baka duk damar da ya kamata mu baka.
Amma babu wani abu da kai na kirki. Babu wani abu da kai na kirki. Da haka mun riga mun baka duk damammakin da za mu baka. Ka koma kana maimaita maganganu, kana shirme, kana abubuwa, har kana fita daga topic. Ina ake zancen wai ya ƙwace kayanka? Ina ake zancen wai ya ƙwace kayanka? Ina muke zancen in shugaba ya zo zai ƙwace kayanka? Ina cewa cikin hadisan mu ga amsa nan. Jama'a, a wannan ita ce tattaunawa kamar yadda kuka ji, kuma na tabbata gaskiya ta bayyana gare ku.